Kamar yadda na faɗa a baya, my name is Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Yamma. I stand to move for the representation of a bill for a law to repeal and reenact the Zamfara State Assembly Service Commission.
Majalisa mai damar ta gayyato mai mulki, ta gaya mashi ga abin da jama'a suka nema.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Ayyukan 'yan majalisar dokoki yin doka da ma kai ƙuduri a gaban majalisa da suka karɓo daga waɗanda suke wakilta domin gabatar da su a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Yamma, ya gabatar da ƙuduri na yin gyara ga dokokin Assembly Service Commission, kwamishin wanda yake kula da shi kan shi dokokin wannan majalisa. Ko me ya sa shi gabatar da wannan ƙuduri?
Alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani ko ka ji a ɗazu, na gabatar da wani ƙuduri a gaban majalisa wanda nake roƙon ita wannan majalisa mai albarka ta tsaya ta duba ta gani domin a tabbatar da ita ko kuma a bata ainihin a yi passing ɗinta into law, wato ya kasance ta zama doka kamar yadda sauran dokoki suke. Wannan doka ina ga an yi ta tun 19 ga watan uku shekara ta 2010. So kaga wannan dokar tana da almost shekara 13 kenan. Sannan kuma ita wannan doka doka ce wadda za ta gyara ita kanta, wato abin da ya shafi majalisa da dokokin majalisa da kuma ainihin su ma'aikatan majalisa, wanda sanadiyyar rashin wannan doka ya sa wasu daga cikin ma'aikatan majalisa ana zuwa ana taushe haƙoƙansu. Akwai waɗanda ya kamata a ce sun ɗaga daga inda suke, amma saboda wasu dalilai da kuma yadda ake turo wasu ma'aikata daga waje suna zuwa ƙanana ƙanana ne gare su a aiki. So amma a duk lokacin da ake an yi transfer ɗin sun zo, sai su kuma sai su zo su zauna sama gare su. So ita wannan doka idan aka gyara ta za ta taimaka musu na wanda yake da ƙasa ya samu ya ɗaga domin dai ainihin ya cimma ainihin burin shi, domin duk ma'aikaci yana son ya ga cewa yau ya yi gaba. To wannan doka insha Allahu, kamar yadda ka ji na presenting ɗinta a harshen Turanci a gaban majalisa, wato muna son ƙuduri ne wanda yake ita majalisa take son ta yi gyara akan Assembly Service Commission, wato commission wanda yake shi yake kula da ainihin shi kan shi a dokokin majalisa ɗin. A taƙaice dai, muna son da izinin Ubangiji ita wannan doka mu tabbatar da cewa wannan lokaci na yi tsaye-tsayin daka na tabbatar da cewa an yi passing ɗin wannan doka, musamman don ta taimaka ma su kansu ma'aikatan wannan majalisa ta bakwai insha Allah, ba ma su ba har wasu masu zuwa nan gaba insha Allah. So a taƙaice dai wannan shi ne dalilin wannan doka, kuma na diba na ga mahimmancin shi ne ga ya kamata a ce ni da kaina na ɗauki nauyin wannan dokar, ba wai wani ba. So wasu za su yi mamaki cewa speaker yana nan, sannan kuma an ce deputy speaker ya yi presiding. So aƙalla haka yake a doka, idan ina da wani ƙuduri da nake so na gabata a gaban majalisa ko kuma motion ko wani abu, to ba wai ina speaker ba ko kuma ina mai presiding a ce in tsaya daga can in gabatar da shi. A'a, dole ne yadda doka ta tanada in sauko a ƙasa.
Zama mai wakilta.
Yawwa, mai wakilta can inda yake. So kaga yanzu ba ma wakilci na inda nake kaɗai ba, wakilci ne na jihar Zamfara baki ɗaya.
To kaɗe ya sauran mambobin majalisar sun ka anshi wannan doka?
Wato abun farin ciki da ban sha'awa, lokacin da na gabatar da wannan doka kusan membobin nan gaba ɗaya sun yi na'am kuma sun yi maraba da ita wannan doka, kuma alhamdulillah ta samu karɓuwa, wanda cikin ikon Allah sun ba da haɗin kai har ita wannan doka an yi mata karatu na ɗaya da na biyu. So kuma insha Allah mun tura ta ga ainihin kwamiti wanda yake concern, wanda zai tsaya diba ta ya gani in akwai gyare-gyare a yi gyare-gyaren.
A dawo da shi a majalisa domin ba ta karatu na uku, sannan a yi passing ɗinta into law, insha Allah.
Muna godiya.
To, alhamdulillah, na gode ƙwarai.